In zai tafi kin saka mishi kaya ɗamammu, kin kasance kin yi wanka kamar yadda shi ya yi, kin haɗa mishi breakfast ya zauna yana ci, kan ya dawo kin je kin fesa wa jikinki turare, kin shafe jikinki. Sannan in ya gama kin goggoge mishi, kin wanke mishi hannu ko ya wanke, kin gyaggyara shi. Sannan idan ya zo kin riƙe shi, kin ƙara kin yi kissing ɗin shi, kin yi kissing ɗin shi ta hagu, kin sake kissing ɗin shi ta dama, kin rungume shi. Amma fa akwai kayan da ya kamata ki sa. Yana da kyau ki samu kaya irin ɗamammu wanda za su bi jikinki, yanda in kin rungume shi zai ji har cikin jikin shi. Wannan shi ne abin da ya kamata mace mai aure ta yi. So saboda haka sannan ki kiyaye lokacin shi na dawowa. Mene ne lokacin shi na dawowa? Lokacin da zai dawo ki tabbatar komai ya zamana ready, kin gama. Sannan idan ya dawo ba kawai kina kicin ko kina can kina bacci ya dawo kin saki baki kina ina kawai kina bacci ba. Kada ki kwanta ki ce bacci za ki. Ya kamata a ce kin kiyaye lokacin dawowar shi, kin gyara jikinki tsaf-tsaf, kin canja wa'innan kayan. Ko da riga da siket ne ko da na atamfa ne kin sa, yana dawowa kin rungume shi, kin yi kissing ɗin shi ko da kina da ‘ya'ya. Sannan ki je ki ajiye shi, ki raka shi inda kaya a hannun shi kin karɓa, kin je kin wannan ɗin shi, kin shashshafa shi irin yadda ya kamata. So ita ma soyayya ta saurayi da budurwa tana buƙatar haka, tana buƙatar kulawa, iya kallo da iya magana da iya yadda za ki ringa yi wa mutum magana mai daɗi da ƙamshi, yadda za ki ringa saka abubuwa masu ƙanshi da kaya masu tsafta irin wacce yake so. Wannan shi ne abin da yake janyo gundarin soyayya da ƙauna a cikin zukatan namiji da mace. Shi kanshi kuma shi ma namijin ya kasance kullum a cikin tsafta, da ya shigo za a ji ƙanshi, da ya shigo yadda.